Haka dai za ka yi amfani da wannan application ɗin ka ɓoye WhatsApp ɗinka ta yadda ba wani wanda ya isa ga duk abin da yake cikin WhatsApp ɗin naka. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku Hamza Salisu kamar kullum. Yau ma na zo muku da sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau bidiyo ne mai matuƙar amfani domin ya shafi kowa. Me yasa na ce kowa? Domin wannan bidiyon akan WhatsApp ne, don haka na san kowa yana WhatsApp, kowa yana jin daɗin WhatsApp, da haka yau akan shi zan yi bidiyo. Abinda wannan bidiyon nawa ya kunsa a cikin WhatsApp shine zai sa ka ɓoye sirrinka a cikin WhatsApp ɗin ta yadda mutum ko da ya danna application ɗin WhatsApp ɗinka, in ya shiga ba zai ga komai ba, ba zai ga hotunan ka ba, ko kuma na ce ba zai ga duk wani messages ba. Kai kaɗai ne ka isa gani, domin za ka sa wani security wanda misali daga mutum ya shiga zai ga komai a goge, zai ga nambobi, kowanne komai zai gan shi a goge. Kai kaɗai ne kana zuwa ko sai ka je ka ɗan danna wasu abubuwa a gefe da sama da haka haka, kai tsaye kawai WhatsApp ɗinka zai dawo normal. Da haka ba tare da na matsa da bayani ba, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ta mutum Baraki TV, kada ka manta ka danna mata alamar subscribing, sannan ka danna wannan bidiyon alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Da haka yanzu mu je na nuna mana wannan bidiyon. Abinda za mu yi abu na farko shine zan ajiye muku link ɗin sa a ƙasa gurin comment na farko da gurin description. Kai tsaye sai ku je ku danna, za ku ga guri kamar nan, sai ku danna, zai fara downloading. In ka zo nan, domin wannan application ɗin babu shi a Play Store, kai tsaye in ka zo nan misali gurin download haka kamar yadda kuke kallo, za ga application ɗin gashi nan yanzu haka ya yi downloading ya gama. In kana da network mai ƙarfi, kai tsaye za ka zo ka danna, saboda ma ba shi da nauyi sosai. Kai tsaye kawai sai ka zo ka danna, misali ka sa shi ya fara installing kamar haka. Bayan yayi, misali in baka taba installing a Chrome ɗinka ba, zai tambaye ka wannan setting ɗin. Kai tsaye kawai sai ka zo ka kunna shi kamar haka. Kai tsaye kawai sai ka fito, shikenan zaka sa shi installing kai tsaye ba tare da ka samu matsala. Kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka ya gama installing. Kai tsaye kawai mutum sai ya zo da nan open kamar yadda kuke kallo. Wannan application ɗin yana da sauƙi, ba shi da nauyi, duka bai fi MB 18 ba. Kai tsaye application ɗin zai buɗe ma kamar haka. Kai sai ka zo ka danna nan misali start kamar yadda kuke kallo. To yanzu kamar yadda kuke kallo ya kawo mana gurin password da wannan. To a nan password din na WhatsApp din na WhatsApp din naka zaka sa. Misali yanzu ka sa shi misali haka 1234. Kai tsaye sai ka dawo nan ma ka sa 1234 kamar yadda kuke kallo. Nan sai ka zo ka sa email ɗinka ta yadda misali ko da WhatsApp ɗin ko kuma ko da wannan ka manta password ɗin, za a tura maka password ɗin a cikin wannan email ɗin naka. Sai na sa email ɗina kamar haka, kai ma sai ka sa naka. Kai tsaye mutum in ya gama komai kawai sai ya zo dana nan misali kamar haka, sai na zo na dana nan save. Kai tsaye to yanzu kuna kallo gashi yanzu haka zan iya cewa nan save kamar haka. Kamar yadda kuke kallo gashi yanzu haka ya zo min ga duk wani abu da kake so, duk wasu application da kake so ka ɓoye su, ko kuma wani abu kake so. Misali yanzu mu dai WhatsApp muke so mu ɓoye, kai tsaye sai mu zo mu danna nan kamar haka. Yanzu misali mun danna WhatsApp, sai mu zo nan kamar yadda kuke kallo ga alamar ya ja ɗin nan, sai mu zo mu danna ta, domin nan wani abu ne za mu bashi dama, dole sai mun bashi dama sannan WhatsApp din namu zai. Amma kafin mu bashi dama, mu koma waya mu je mu shiga WhatsApp din mu kamar yadda kuke kallo, mu kalle shi. Za ku ga in ka shiga WhatsApp ɗinka za ka ga komai. Misali yanzu ga WhatsApp ɗina, misali yanzu haka in na shigo shi kai tsaye kun ga ga saƙonni nan, ga mutane nan, ga komai. Yanzu duk wanda ya shigo min WhatsApp ɗina kai tsaye zai ga komai ba tare da ya samu matsala ba. Amma in na amfani da wannan application ɗin zai ɓoye min komai ta yadda ba wanda ya isa ya ga wannan abin sai ni kaɗai. To yanzu haka tunda na ɗan muku bayanin sa, to yanzu mu koma cikin wancan application ɗin domin ku ga aikin sa. Wannan shine kamar yadda kuke kallon sa, sai mu zo mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi mun koma cikin application ɗin, sai na je na bashi dama kamar yadda kuke kallo. Na sa mai wannan, na ce mai enter, tunda mun sa 1234 class, sai ka zo ka danna kamar haka. Bayan ka danna kai tsaye zai buɗe maka. Misali sai mu zo mun kunna, misali mu kashe shi haka kamar yadda kuke kallo. Yanzu mun kunna WhatsApp, sai mu zo mu danna nan gashi nan wannan kamar yadda kuke kallon sa, sai mu zo mu bashi dama. A nan yanzu za ka ga an jero maka application da yawa, sai ka jira ga application ɗin. Yanzu kun ga wannan shine, sai mu danna shi, sai mu zo mu ce allow, sai mu zo mu fito kamar haka. Sai mun ƙara fitowa, kun ga yanzu ya dawo wannan kalar. Sai mu zo mu ƙara danna wannan jan, mu zo mu yi mai haka allow. To kaza shikenan, yanzu mun kulle WhatsApp ɗinmu, ba wani wanda ya isa ya zo ya ga duk abin da yake cikin WhatsApp ɗinmu. Ok, da ka gama komai kamar yadda na kai tsaye ko sai ka zo ka shigo misali WhatsApp ɗinka kamar haka, ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Kamar yadda kuke kallo yanzu ko ya kawo maka wannan kin, kawai sai ka zo ka sashi. Misali kana sashi zai buɗe maka WhatsApp ɗinka a sauƙaƙe, sannan zai ma tuno maka, sannan sai ka sa Two step verification ɗinka, sannan za ka yi harkokinka. Domin in baka yi haka ba, a kai tsaye mutum zai zo yana shigan ma waya, yana ɗaukan ma duk bayananka, yana ɗaukan maka bayanan WhatsApp ɗinka. Amma in dai ka bi wannan hanyar, a sauƙaƙe za ka ajiye bayananka ba tare da kowa ya gani ba. Kuma ko da mutum ka ba shi wayarka, ba zai iya shiga WhatsApp ɗinka, ba zai iya ganin komai a WhatsApp ɗinka ba. Da haka in ka bi wannan hanyar, na tabbata da za ta taimaka. Kuma a wannan application ɗin ba iya WhatsApp kaɗai za ka iya yi ba. Za ka iya komawa cikin wannan application ɗin, mu koma cikinsa, sai ka je misali ka sa wa wani application ɗin. Yanzu misali in ka koma, zai tambaye ka password ɗin, sai ka sa wannan password ɗin da ka sa, sai ka zo ka danna gurin application apps, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka zo ka zaɓi duk wani application da kake so. Misali yanzu kana son Telegram, kana son YouTube, ka ɓoye su babu da baka son kowa ya ga me kake yi a cikin su. Kai da sai ka fito. Bayan ka fito, sai ka zo misali ka zo ka shiga YouTube. Kana shiga YouTube, zai rufe maka shi, sannan sai ka sa. Sannan misali yanzu kamar yadda kuke kallo, YouTube a kai tsaye cikin sauƙi zai buɗe maka. Bayan shi misali sai mai muka sa? Sai muka sa calculator. To a haka dai za ka yi amfani da wannan application ɗin ka ɓoye WhatsApp ɗinka ta yadda ba wani wanda ya isa ga duk abin da yake cikin WhatsApp ɗin nan. Akwai wani abu da yake fitowa a cikin WhatsApp. Misali yanzu kamar yadda ku na shiga ɗaya, biyu, uku, huɗu, kun ga yadda application ɗin nawa, sai na zo na sa two step verification. Amma misali akwai lokacin da wani a waya shi zai kawo mai wani abu kamar irin wannan abin da yake a nan, za ku gansa a nan. Kai tsaye shi zaka danna sau biyu, shi zai kawo maka gurin saka nambobin. Da haka sai kusa da haka watakila nan wayata ta bambanta da wayarka. Da haka ne wayata kun ga yadda ta fito. Watakila kai wayarka za ga WhatsApp din ya zo nan rubuce rubuce ne kawai, ba za ka ga komai ba. Sai ka danna wannan abun sau biyu, sannan zai kai ka damar ka sa security nan. In ka sa security, sai WhatsApp ɗinka ya buɗe. Da haka ku kiyaye wannan application ɗin, yana da matuƙar amfani, zai kiyaye mana abubuwan mu na cikin wayar. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani, wannan hanyar za ku bi ku ɓoye duka sirrikan ku na WhatsApp. Yanzu da ka mutum ya ɗau waya kama domin ya ga abin da yake cikin WhatsApp ɗinka, ko da wayar taka ba security, kai tsaye ba zai iya gani ba. Domin in kai amfani da wannan hanyar, kai tsaye za ka ɓoye komai ba tare da ka samu matsala ba. Don nake ce muku assalamu alaikum.